Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kimanin shekaru 10 kenan da kujerar shugabancin Najeriya ta kubuce a hannun jam'iyyar PDP, wanda a yanzu haka jam'iyyar ta lashi takobin ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC a kakar zaɓe ta shekara ta 2027 domin dawo da rushin ƙasar daga yanayin da take ciki. A gefe guda kuma guguwar nan ta yin haɗaka na ci gaba da haɗuwa domin dunkulewa guri guda don zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki guda. Yayin da NNPP Kwankwasiya ke cewa kwalelan kare da hantar kura kan raɗe-raɗin da ake yaɗawa na cewar jagoran su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi wa APC kome. Gwamnatin Kano ta aike da kausasan jan kunne ga Muhuyi Magaji Rimin Gado wurin wuce gona da iri akan aikin da yake gabatarwa. Waɗannan da ma sauran wasu labarurkan za ku ji su ta cikin shirin na Kowanne Gauta. Mai sauraro, Adamu Suleiman Muhammad ke fatan mara balale da kasancewa da kai a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake ba wa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Shirin na wannan lokaci za mu faro ne daga dambarwar haɗakar da wasu manyan 'yan siyasar ƙasar nan ke yi domin dunkulewa guri guda don zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wurin tunkarar kakar zaɓe ta shekara ta 2027, waɗanda zuwa yanzu manyan 'yan siyasar ƙasar nan da suke kan gaba-gaba a jagorantar waccan haɗakar da suka haɗar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takara a kakar zaɓe ta shekara ta 2027, sai kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour wato Peter Obi, haɗi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, da dai sauran wasu manya-manyan 'yan siyasa da suka fito daga jam'iyyu daban-daban. Sai dai a cewar ɗaya daga cikin jagoran tafiyar wannan ƙulla sabuwar haɗaka ta siyasa a Najeriya wato Peter Obi, ta bakin mai magana da yawunsa Dr. Yunusa Tanko, ya ce tuni lokaci ya riga ya yi da al'ummar ƙasa suka shirya kawar da jam'iyyar APC domin su dawo da kimar ƙasar da aka riga aka sanya ta tsawon shekaru 10 da suka gabata.
Wanda ya damu mu shine maganar rashin hali na kakani da aka sa 'yan Najeriya a ciki shine akan gabanmu. In ka lura da wannan batu da ake magana, za ka ga cewar babu wata jam'iyya guda ɗaya a cikin wannan maganganun da ake yi da juna. Da yawa jam'iyyun suna cikin wani irin rikici na cikin gida da nasu jam'iyyar da take kan mulki ta sa su a cikinta. Saboda haka ya lura cewa mutanen da suke magana su ne jigajigan jam'iyyar ne wanda suka tsaya takara, su ne suke magana da juna. Ya za mu yi mu kwato ƙasar nan a cikin wannan hali da take ciki?
Hakan ku zai iya cimma garuwa?
Ita wannan jam'iyyar da take mulki ba yin abubuwa suke yi ba bisa kan doka da oda. Saboda haka in ma za a yi wani haɗaka, ba lalle ba ne yanzu a faɗa wa jama'a cewa wannan jam'iyyar za a tafi da ita. Domin kafin ma ta hango kai ta fito da kanta, an riga an dakushe ta.
Waɗanda duk suke kan gaba gurin ita wannan haɗakar mutane ne masu kusan ra'ayi a zama jagoranci, musamman jagorancin ƙasa. To waye zai haƙura ya bi wani?
To in duka hakan nan, ai dole wani su haƙuri. In dai ana so a cimma burin abin da ake nufi cewar a kwato ƙasa a cikin wani irin hali da take ciki na kakani kayi, dole wani su haƙura.
Dr. Yunusa Tanko, mai magana da yawun Peter Obi na jam'iyyar Labour. A dai ranar 20 ga watan Maris ne Alhaji Atiku Abubakar da kuma Peter Obin haɗi da wasu daga cikin magoya bayansu suka sanar da shirin su na ƙulla waccan gamayyar siyasa. Sai dai wannan na zuwa ne da tuni jam'iyyar PDP su Atiku Abubakar ke bayyana cewa ta shirya tsaf domin haɗe kan 'ya'yanta domin samun nasarar na cin zaɓe a shekarar kakar zaɓe ta 2027, tare da fatan ganin ta dawo da ƙasar a halin da ta tafi ta basu shekaru 10 da suka gabata da jam'iyyar APC ta ƙwace mulkin daga gurinsu, kamar yadda muka jiyo shugaban jam'iyyar PDP na nan jihar Kano Alhaji Yusuf Ado Kibiya na bayyanawa.
Muna ta ƙoƙari mu haɗa kan 'yan jam'iyya, kuma mu ta bibiya mu jawo hankalin dukkan wani ɗan jam'iyyar PDP da mu zuwa mu haɗa kai mu zan uwa ɗaya uba ɗaya domin tunkarar aza jam'iyyu. Dukkan ma hayaniyar da ake fama da ita a halin yanzu Ta zo ƙarshe, komai lafiya, ba zancen tafiya wata jam'iyya ko wata haɗaka ko wani abu.
Kun shirya samun nasara jam'iyyar PDP a kakar zaɓe?
Gaskiya Lokaci dama ai rashin tsarin shugabanci na jam'iyya shi ke karya siyasa. Lokacin da ka sami shugabanci ingantacce, shugabanci na gari kuma karɓaɓɓen shugabanci, ai kuma magana ce sai kuma a nemi 'yan takara na gari amma musu baya, jama'a kuma su yanke hukunci. Haka.
A baya ana taimako wani kallo duk a gwamnatin da ta gabata ta Ganduje, an yi zargin a jam'iyyar ku ta PDP da manyan shugabannin ku wurin yin auren zobe, wannan ta bayar har a baya aka bayar da ladan na wasu mukamai.
Ai kamar da ka sani, PDP ta samu matsalar kala kala kala, kuma mafi yawanci amanar jam'iyyar PDP aka ci. Kuma wanda suka fi cin gajiyarta su suka wofantar da ita. Da abin da ya faru dama, ai abin da ya sa muka duba aka sake tsari shine a tabbatar cewa an kaucewa irin wannan abubuwan da suka faru a baya.
Alhaji Yusuf Ado Kibiya na wannan fatan ne da tuni ake yada labari na dawowar madugun ɗariƙar Kwankwasiya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, cikin gidan jam'iyyar APC. Sai dai tuni aka rawaito cewar shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na shin alwashin shiryawa tsaf domin karɓar 'yan Kwankwasiyar haɗi da jagoran nasu, har ma kuma tsohon gwamnan bai gushe ba yana bayyana jam'iyyar ta NNPP a matsayin kango da wacce ba ta da kowa a cikinta. Sai dai tun bayan fitar wancan kalamai na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na alakanta jam'iyyar ta NNPP da Kango, tuni yake shan martani ta bakunan 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP, inda a wannan lokaci ma muka jiyo shugabanta a nan jihar Kano Malam Hashim Suleiman Dungurawa na cewar kada tsohon gwamnan ya manta kangon nan dai shine ya kawo sanadiyar ƙarshen mulkin jam'iyyarsa ta APC.
Maganar jam'iyyar mu ta zama kango da Ganduje ya faɗa, kusan cewa na abun kunya ne a tattare da shi, domin wannan kangon da yake faɗa dai shine ya kada ɗansa, shine ya kada shi zaɓe, shi ya kada ɗan takararsa, kuma shi kada jam'iyyarsa a jihar Kano. Saboda haka mu a gurin mu zance irin wannan da yake yi wanda ya kamata ya sa niƙab a shekarunsa da tarihin iliminsa, amma haka yake duban mutane ya yi shi saboda ba ruwansa da abun kunya, kuma bai damu da yi shi ba ko ina, saboda shekarun mu hawa suke, kuma tara iyalai muke, kuma tara jikoki muke, kuma tara masoya muke, ba watsa su muke yi ba.
Wannan tayin da suke yi na cewar ku zo a haɗu hange duba da suna cewa su dama jam'iyyar taku tana kici.
Sannan mu ba mu da wani abu da za mu ce illa mu yi addu'a Allah ya zaɓa wannan ƙasa mafi alkhairi, Allah ya zaɓa wannan jiha mafi alkhairi. Mu ma da muke rayuwa a cikin ta Allah ya zaɓa wani mafi alkhairi. Mu ba mu nufin kowa da sharri, amma kuma duk wanda ke mu da sharri in Allah ya da kansa zai koma.
An ga wasu 'ya'yan jam'iyyar ka da kuka ayyana kun dakatar da su, a Ali Sani Madakin Gini da Kabiru Rum da Kawu, sun yi wata ganawa da shi a shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Addini muka hango su dama, kuma shine muka ba da sanarwa mun dakatar da su, domin sun daɗe suna gana da shi, sun daɗe suna gana da ire-iren su, kuma shine yasa muka ɗauki matakin dakatar da su. Kuma alhamdulillah duniya ya ta mana adalci cewa abin da muka mun yi daidai ko ba mu kuskure ba, domin dama muna sa ran an natsa su zo su kawo mana hargitsi cikin jam'iyya, kuma alhamdulillah yanzu kowa ya gani ga hoto na yau kamar yadda kuma ka gani idan.
Shugaban jam'iyyar NNPP na nan jihar Kano kenan Malam Hashim Suleiman Dungurawa. Kalaman nasa na zuwa ne yayin da a yau aka tashi da wata sabuwar dambarwa da ta ɓarke tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP da wasu daga cikin al'ummar jihar Kano. Inda a cikin farkon makon nan ne hukumar tsara birane wato KNUPDA ta gabatar da wani aiki na cire wasu allunan shaidar talla waɗanda aka ce an sanya su ba bisa ƙa'ida ba. To fa sai dai wannan aiki na KNUPDA ya bar baya da ƙura sakamakon wani ƙorafi da guda daga cikin wadda aka yi awon gaba da allon tallan nata ta ƙorafi. Hakan ne ya sanya aka hango wani faifan bidiyo a kafafen sadarwa na sada zumunta na yawo da aka hango shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na nan jihar Kano Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado na shiga tsakani domin kawo daidaito tsakanin ita hukumar KNUPDA da wacce ta yi ƙorafi na cewa an yi mata ba daidai ba. Sai dai tun bayan wancan ƙoƙarin da ya yi na shiga tsakiya, lamarin bai yi wa wasu daga cikin jami'an gwamnatin jihar Kano daɗi ba. Sai dai kafin nan bari mu leƙa sauran batutuwa na siyasa, inda za mu fara leƙawa cikin jam'iyyar APC babbar mai hamayya da gwamnatin ta jihar Kano. Inda za mu ɗauki kalaman Musa Sale ɗan Zaria, hadimin Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda muka jiyo shi yana bayyana godiyarsu a madadin ɗimbin jama'ar da suka samu damar halartar raka jagoran nasa shiga ofishinsa na hukumar raya kogunan haɗe da Jama'are.
Da yanda mutane aka yi tururuwa aka kai su, na yi imani ma'aikata sun ba da haɗin kai kuma sun yadda ma'aikata sun zo, kuma za a haɗu a gudu tare a tsira tare domin a ɗaga darajar wannan hukuma kuma a fitar da mai girma shugaban ƙasa daga kunya. Daman na yi imani cewa shi mai girma MD Rabiu Suleiman Bichi da ainihin shi mai girma daraktan kuɗi na hukumar raya koguna har da jama'ar Arewa Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, sunansu ba ɓoye ba ne wajen abubuwa daban-daban da su gudanar, tun daga gogewa, musamman shi MD kasancewa tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano. Mai girma Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi kwamishina hawa-hawa a Kano akalla sau huɗu, kuma tsohon shugaban karamar hukuma. Saboda suna da gogiya da mu'amala ganin cewa mutane sun samu, domin dukkan su sun san abubuwan da yake taba ainihin zukatan al'umma, kuma sun zo da albishir cewa wannan ma'aikata za ta tashi tukuru don ganin cewa ta samar wa ainihin manoma jin daɗi da ainihin al'ummar Najeriya. A gudu tare a tsira tare don ganin cewa mai girma shugaban ƙasa ya fita kunyan talakan Najeriya, musamman 'yan waɗannan yankuna Jigawa, Bauchi, Kano.
Sarkin yaƙin Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, Musa Sale ɗan Zaria. Daga kuma hukumar ta raya kogunan haɗe da jama'are, bari mu leƙa makociyarta yankin ƙaramar hukumar Tarauni, wurin taron magoya bayan tsohon ɗan majalisar su Nasiru Baban La'ila da suka yi domin nuna goyon bayan su ga tafiyar Malam Nasir Ja'oji. Har ma yayin wannan taron muka jiyo guda daga cikin dattawan ƙaramar hukumar, Honorable Kabiru Muhammad Tarauni, na bayyana fatansu na yin wannan haɗaka.
Domin a narke a tafiya ta Nasiru Bala Ja'oji, Nasiru Bala Ja'oji da Nasiru Bala Ila. Muna godiya, Allah saka da kai. Bai da muka sani ko na wasu Bala Ila dattijo ne, magana ɗaya ke in ya faɗa ya faɗa. Wannan alamun nasara ne, Allah ya yarda sai mun je Abuja mun riƙa Malam Nasiru Bala Ja'oji. Ja'oji, saboda haka jirgi ya taso, muna kiran kowa shi wannan jirgi. Muna fatan Allah ba nasara. Ja'oji, Ja'oji.
Kalaman yabon Malam Nasir Ja'ojin ba ya tsaya bane ba iya tsohon kwamishinan ayyuka na musamman Malam Kabiru Muhammad Tarauni. A cewar guda daga cikin matasan siyasar gidan Ja'ojin, Yusuf Ota Hausawa, ya ce samun Ja'ojin ba ƙaramin alkhairi bane ba daga jama'ar ƙaramar hukumar ta Tarauni da ma ita kanta jam'iyyar tasu ta APC a jihar Kano.
Domin ya taimaki matasa, ya taimaki yara, ya taimaki dattijai, ya taimaki kowa. Mai girma M Nasir Ja'oji ya raba motoci, ya raba kekuna, ya raba kujerun umara, ya raba gidaje, ya raba filaye, ya raba babura. Babu abin da zamu ce mai girma M Nasir Ja'oji sai godiya, domin mutumin kirki ne. Dole ne mu jinjina wa Sa'idu Dan Juma Baba bisa shi ma yadda yake tallafar harkar nan ta tafiyar mai girma M Nasir Ja'oji, domin an ga mai girma M Nasir Ja'oji yayi nasara, kuma da yardar Allah 2027 mai girma M Nasir Ja'oji shine halastaccen ɗan majalisar tarayya.
Dama yana duk wannan hidimar da kake faɗa ne domin idan lokaci yayi a kuso da buƙatar neman kujerar ɗan majalisar tarayya.
Ja'oji yanzu fa dama ce kawai ya samu ya je federal yake ɗan jika hanta al'umma, da wannan dama fa yake zuwa ƙasa ya taimaki mutane, ya taimaki mata. Mu kuma al'umma karamar hukumar Tarauni muka ga ya zama masa dole ya fito takarar majalisar tarayya. Idan lokaci yayi mu za mu siya mai fom, kuma mu za mu yi kamfen ɗin gida-gida domin mata da matasan karamar hukumar Tarauni za su fito su yadda da wannan tsari su aminta a zuwan Ja'oji karamar hukumar Tarauni. Haɗin kai ne ya samu domin jagorori sama da shekara 5 wanda ba sa mu'amala da juna, zuwan Ja'oji ya haɗe su, sun yadda, sun aminta, sun tabbatar da su ma M Nasir Ja'oji za su yi.
Har yanzu dai muna cikin karamar hukumar ta su Yusuf Utu Hausawa, amma a wannan karan zamu leƙa cikin gidan jam'iyyar NNPP domin ɗaukan kalaman shugaban ƙungiyar Barde Foundation kuma jagoran kokas na mazaɓar unguwar Gano, wato Sha'ibu Barde Tarauni, yayin ƙaddamar da rabon tallafin jam ga wasu daga cikin ɗaliban wannan ƙaramar hukuma tasa. Har ma muka jiyo shi yana bayyana cewa koyi da irin ayyukan alkhairi da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida yake yi ne ya sanya su gabatar da wannan gagarumin aiki.
Wannan abu da muke yi abu ne da muka gada a wajen kakanmu, jagoranmu, babanmu, maganin kukanmu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasan gobe da yadda Allah, ta hannun babanmu kuma mai girma Excellency gwamnan ilimi Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Mun yi amfani da wannan dama ne yadda muka ga shi mai girma gwamna ya tallafa wa ilimi, ya yi iya ƙoƙarinsa. Muka ga mu a matsayinmu na ƙungiyoyi, muka ga ya kamata mu shiga mu ma mu sa hannunmu mu taimaka ma inda hannun gwamna bai kai ba. Ba don komai ba, saboda da yawa a wannan matakin ake barin ilimi.
Alhaji Sha'ibu Barde Tarauni kenan. Da wannan kuma bari mu leƙa jihar Jigawa cikin yankin ƙaramar hukumar Roni, Wurin gangamin karɓar wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP mata da suka sauya sheƙa zuwa cikin gidan jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙaramar hukumar Taroni da Abba Ya'u, sai muka jiyo shugaban ƙaramar hukumar Dr. Abba Ya'u Roni da yake bayyana cewa salon jagorancin gwamnan suna Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ke sanyawa al'umma ke tururuwa faɗowa jam'iyyar tasu ta APC.
Tsohuwar tafiya da suke yi ta PDP hanya ce mara bullewa, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ta yi bayani, amma duba da irin adalci da kwatanta gaskiya da amana da muka zo muna yi a wannan karamar hukuma ta mu Taroni, ya jawo hankalinsu suka ga za su zo su yi tafiya tare da mu. To ina mai sanar da ku cewar wannan kun yi abu mai kyau, domin mu ma koyi muke da ubanmu Malam Umar A Namadi Dan Modi, wato gwamnan jihar Jigawa. Duk wanda ya san yanayin yadda malam ya riƙe wannan jihar Jigawa a wannan shekara ɗaya da wani abu, zai ga Jigawa gaba ɗaya ta canza ba kamar yadda aka santa a baya ba, wanda a baya wasu suna ɗan jin tsoron masu ce su 'yan Jigawa ne, amma duba da irin yadda malam ya zo ya riƙe talaka, yake kawo ayyuka na gari, yasa yanzu kowa alfahari yake ce shi mutumin Jigawa ne. To wannan dawowa da kuka yi jam'iyyar mu ta APC ya nuna cewa eh lallai malam ya ajiye ƙwarya a gurbin ta kenan. Ku ba wannan jam'iyya tamu goyon baya. Idan Allah ya kai mu duk zaɓuɓɓuka da za su zo, ku fito kwanku da kwarkwatar ku, ku jefa wa jam'iyyar mu ta APC ƙuri'unku. Insha Allahu mu kuma za mu iya ƙoƙarin mu mu ga mun kawo muku ci gaba.
Daga jigawansu Dr. Abba Ya'u Roni, bari mu sake dawowa nan jihar Kano domin ɗaukan kalaman Nazifa Abdullahi Ƙaraye da ya shigo yana bayyana nagartar Sanata Kawu Sumaila tare da roƙonsa da ya daure ya dawo inda masoyansa na haƙiƙa suke domin irin nagartar da yake da ita.
Domin irin aikace-aikacen da ya yi a zuwansa sanata, ba a taɓa samun sanatan da ya wannan aikace-aikacen ko a jihar Kano ko a arewacin Najeriya ba. Zuwansa sanatan nan shekara kusan 2 ya yi empowerment su shida. Ɗan majalisa ba wani sanata da ya irin wannan aikace-aikacen. Ya yi rabon motoci, ya yi rabon babura, ya yi rabon injinan markaɗe, ga ginin masallatai, ga ginin asibitoci, ga shi nan ko a yanzu ɗin nan ana nan za a soma gini a mazaɓar Kurugu, ginin asibiti. Saboda haka idan ka ji mutum ya zo ya ce Kawu wai shi bai cancanta ba, ba ɗan Kano ta Kudu bane, kuma mu bam san daga inda fito ba. Duk wani ɗan Kano ta Kudu babu dalilin da zai zo ya ce Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila bai cancanta ba, domin kowa ya san irin kwalitin sa. Yau na gaya wa al'umma cewa ko da za ka ɗauko takara, ka ɗauko Rabi'u Musa Kwankwaso, ka zo ka haɗa shi da Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila a Kano ta Kudu, to in Allah ya yarda sai Kawu ya kada Rabi'u Musa Kwankwaso, ba don komai ba, domin Kawu ya fi Rabi'u Musa Kwankwaso tausayin al'umma.
Yayin da Nazifi Abdullahi Ƙaraye yake wannan kalaman jinjina ga Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, a dai ƙarshen makon da muka yi kwana da shi ne aka yi wata ganawa tsakanin wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP tsagin mai kayan marmari da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da wannan gani ya haifar da fassara kala-kala. Sai dai tuni tsagin jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari ke bayyana cewa da sanin jam'iyyar aka yi waccan gani, kamar yadda muka ji Honorable Rabi'u Balabun Kure, sakataren tsare-tsaren jam'iyyar, na bayyanawa.
Jagororinmu ɗan da muke biyayya da su kuma da sahalewanmu sun nemi kwansan namu na irin gana da za su yi shi ofishin shugaban jam'iyyar APC. Kuma kamar da ka sani, ai akwai alaƙa iri-iri tsakanin su jagororinmu da shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje.
Kenan za a iya cewa akwai yiwuwar za ku narke ku bi kuma ku shiga jam'iyyar APC kenan?
To ni a wajena kamar ba zo wannan gabar ba, kuma idan an zo gabar ai ba tsoron siyasa ka narkewa kowa. Kamar da shugaban jam'iyyar mu ya taɓa faɗa, ai mu jam'iyyar mu za mu iya yin alaƙa da kowa ma a Najeriya, kuma duk wanda ya neme mu muka tabbatar zai iya, za mu iya haɗa alaƙa da shi don muradi ya biya. Kuma yanzu misali jagororin namu, me kake so su ce da su mulkin da ake yi din? Ba abin da basu kawo mana ba. An kawo mana aiki kwana-kwanan nan na over 95 billion naira. Ni da nake wakiltar Kabiru Alhassan Rurum, ƙaramar kuma Bunkure, ba irin ci gaban da bai kawo mana ba. Wanda za ka ga waɗanda ma suke wasu jam'iyyu din da suke cikin jam'iyyar gwamnatin ma ba su zo da irin wannan ci gaban ba.
Ma da ma tuntuna ana ganin wai kun sa kafar ku a cikin ita waccan jam'iyyar, kawai dai kuna ƙoƙarin ku kasara ita tafiyar jam'iyyar NNPP din ne, shi yasa kuke shigo da wannan tsarfa.
Wannan ba za a kiranta tsarfa ba, tunda idan ka duba a baya, shi yanzu jagoran mu na baya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kusan ba jam'iyya uku yayi ba.
Daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP ta su Honorable Rabi Bala Bunkure, sakataren tsare-tsare, bari mu sake dawowa tsakiyar gidan jam'iyyar ta NNPP, amma tsagin mai littafi. Inda kamar yadda muka bayyana a yau aka tashi da wata sabuwar dambarwa da aikin hukumar tsara birane ta jihar Kano wato KNUPDA yake neman buɗe sabon salo na babin musayar kalamai da ya taso daga wasu daga cikin jami'an gwamnatin jihar Kano tun bayan da aka hango shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta nan jihar Kano Malam Muhuyi Magaji Rimin Gado na shiga tsakani da ta ɓarke da wacce aka yi awon gaba da allon tallan shagon nata. Wannan ce ta sanya muka jiyo Malam Ali Gyara Hausawa, sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Abba Gida Gida Media Forum, ya shigo da yin yabo shugabar hukumar bisa yadda take bi gurin gabatar da aikinta akan doka da ka'ida, har ma kuma yake aikewa da wani saƙo.
Mai girma shugabar KNUPDA ta jihar Kano Hajiya Hauwa Tudun Wada, abin da take a jihar Kano daidai ne, domin tun da aka naɗa ta ta shiga wannan ofis ɗin yau a ƙasa da wata ɗaya, idan ka je ofisinsa za ka tarar da fayil fayil. Ni da ido na je na ga Ghana Must Go guda biyu cike da fayil wanda aka tara da duk an ƙi a sallama mutane sun zo suna neman approval na abubuwa. Yanzu ta zauna ta hana idan ta bacci tana wannan aikin, kuma tana taimako mai girma gwamna, ana rage masa aiki domin tana yawo a gari tana kallon waɗanda suke yin abubuwa ko gine-gine ko symbol wanda ba bisa ƙa'ida ba tana cirewa. Yanzu haka akan wannan abin ka duba ka ga, saboda ta sa allo ba bisa ka'ida ba, Hajiya Hauwa Tudun Wada ta ce a cire, amma ta shiga ta yi maganganu marasa daɗi. Najeriya gun zaman kowa ne, amma ba wani wanda zai zo ya samu gwamna jihar Kano kuma sannan wai wata hukuma ta ce wai tana so a bata wani waje, wai ta koma ta zuwa ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji, wai a bata wani waje. To abin da nake so Muhuyi Magaji, wannan abin kuskure ne, ka gyara tun muna shaida juna da kai. Kuma Hajiya Hauwa, wannan symbol da kika sa aka cire kin yi daidai, sunna kika yi. Yanzu abin da ya rage farilla zaki ki sa a niƙe shagon nata mata tashi tunda ta ci mutuncin gwamnan Kano.
Dama haka ake yi kawai sai abin naku ya ƙare, haushin kaza huce kan dami?
A'a, ba magana haushin kaza wuce kan dami ba ne. Ai ita kaza idan ta laifi da damin gaba ɗaya ake haɗa su a dake su gaba ɗayan su, kuma dole mu daki juji don mu ji kukan gwazarma.
Zaman doka da oda ake ba.
To zaman doka da oda, yarinya ta karya doka, ta sa sayan bula ba daidai ba an cire, ta zage gwamna.
Na aka yi zagi.
Gashi nan zagin ina yau a social media.
Wannan kalaman jinjina da Malam Ali Gyara Hausawa na zuwa ne daidai lokacin da shugaban ƙungiyar APC Media Forum Sale Kala Kawo yana cewa rashin manufa ya sanya irin waɗannan abubuwan suke ta faruwa a jihar Kano.
Yau duk ɗan TikTok ɗin da yake harkar TikTok ganin sa yake a matsayin sarki saboda gwamnatin jihar Kano ta ɗaga darajarsa. To abin ya faru ne tun daga lokacin da Murja aka ɗauke ta, alƙali ne i rubuta takarda i ba da umarni ya ce a kai Murja prison a tsare. Wani mai farcen susa a gwamnatin ya je i fito da ita ba tare da alƙalin da ya kai ta ya san an fito da ita ba. To yau ga wata yarinya yar tayi, yar kankanuwar yarinya ta zo ta yi abin da ba daidai ba, kuma kowa ya ga abin ya san ba bisa ka'ida ta yi shi ba. Amma yau hukuma a hukumance ta zo ta cire abin da wannan yarinya ta yi. Yau an wayi gari wata hukuma ta zo ta gayyaci jami'in da ya je ba da umarni a yi wannan abin saboda wannan yarinyar yar TikTok. To wannan abun kunya wallahi yayi yawa. Amma in ka fito ka faɗa sai wa'yansu wa'yanda su ba su san daga ina suke ba, ba san ina za su je ba, wai su fito su ce za su yi maka martani. Yanzu na fito na faɗa cewa a gaya min aikin biliyan 2 da gwamnatin jihar Kano ta yi. Maimakon su mai da hankali gurin zuwa da raddi da fito da ayyukan gwamnatin wanda ifi naira biliyan 2 su zo su gaya wa al'umma Sale Kala ya kunyata. A'a, ba su yi wannan abun ba, sai aka bige da yin gore-gore da gaya wa mutane magana.
SA Sale Kala Kawo hadimin shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano Labaran Abdul Madari. Sai dai wannan kallon baikin gwamnatin da yake yi ya zo ƙarshe, musamman ma shi da ire-irensa, kamar yadda muka jiyo babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano akan harkokin yada labarai Alhajiji na Goda na aikewa da wannan sako, ciki har da jan kunne ga shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen ta jihar Kano Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, da a cewarsa yana neman ya wuce makaɗi da rawa.
Ba wanda ya isa a gwamnatin Kano ƙarƙashin jagoranci da shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wani ya zo daga wani gari ko wata ta zo daga wani waje ta rinka nema ta keta alfarman mai girma gwamna. Haka ma Sale Kala shi ma maimakon ya tsaya a kan iya siyasa tsakaninsa da gwamna, amma ya tafi kan iyaye. To ya ji ya ƙara ji wannan abin da ya wa mai girma gwamna ya taɓa ahalinsa, to ina gaya masa daga wannan lokaci Allah ba zai sake ba.
Me ya faru?
Ai iyaye ba abun wasa ba ne, daga kan iyaye ba komai sai kuma Allah. Amma tun da Ya zo ya fito da maganganu ina taɓa iyayen mai girma gwamna, to ina gaya masa wannan shine magana ta ƙarshe da zai sake a takin ɗin mahaifan gwamna.
Wallahi ba zai mataki da za ku ɗauka a kai?
Ai ma an ɗau matakin.
Na me?
Akwai matakin da ya fice shari'a. Za mu ga waye gatansa. Duk ka zo daga wani gari kana bako, ka zo kana gaya gwamna irin wannan magana da shi da iyayensa, to wannan abin ya kau. An daina wannan siyasa a jihar Kano tun zamanin da muka kori Ganduje Kano.
Na zata ko za ka zo ko mai da hankali kan tarar da ake gani tana ta ruruwa a cikin gwamnatin naku ne domin haƙurƙurtar da al'umma ko kuma ɗaukan mataki.
Me wace wuta ce take tashi? Ai ba wutar da take tashi. Ai haka kazalika ma Amina Adam mamaki yake bani. Ina ɗauka cewa ina da ilimi. Ita shugaban wannan makarantar ta School of Nursing da ya riƙe gurin shekararsa 17 da ritaya, sai yanzu dan an ɗauki wata baiwar Allah tana aiki, ka je kun gaisa da ita, in bata baka wani abu ba wajibi ne sai an baka wani abu. Yaya wannan yarinyar za ta zo ta yi attacking ɗin gwamna, wani mutum ya zo jin shi Muhuyi bai san abin da ya faru, abubuwan ka daina shiga. A'a, in ba haka ba akwai mataki na gaba.
Me matakin?
To ka jira.
SSA Alhajiji na Goda, babban mataimaki na musamman ga gwamna akan harkokin yada labarai, wanda kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi kar sarrafa na'ura gurin sada mu da ku, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.
Ba gautan faɗa da makami ba.